Barakatuh. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah, kuma kowane rai ya dubi abin da ya aikata domin gobe. Sannan ku kiyaye dokokin Allah, lalle Allah mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa. Za mu ga kwanaki suna ta tafiya, shekaru suna ta karewa, tafiya tana ta tafiya. Duk sanda yini ɗaya ya tafi, to wani ɓangare na rayuwarmu ne ya tafi. Hakanan duk sanda wata shekara ta ƙare, to wani ɓangare ne na rayuwarmu ya ƙare. Haka kuma za mu yi ta tafiya, dole kuma akwai inda tafiya nan za ta tike. Gashi mun yi bankwana yanzu da shekara ta 1441, mun shigo shekara ta 1442 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Haka lokaci yake ga mutum wanda yake musulmi, ga mutum wanda ya san manufar halittarsa da aje shi a bayan ƙasa, lokaci wa'azi ne gare shi. Tafiyar rana da wata, hudowarta da faɗuwarta wa'azi ne gare shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa tabiru ya ulul absar, ya ku masu hankula, ku ɗauki izina, ku ɗauki wa'azi, ku ɗau darasi. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa yuqallibu Allahu al-laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Allah yana jujjuya dare da rana, kuma lalle cikin wannan akwai wa'azantuwa ko akwai izina da darasi ga waɗanda suke da basira. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah shine wanda ya sanya dare da rana masu maye gurbin juna, wannan ya zo wannan ya tafi, wannan ya tafi wannan ya zo. Amma gawa liman arada an yadhakkara, ga wanda ya nufi ya wa'azantu, aw arada shukura, ko ya nufi yayi wa Allah godiya akan ni'imomin da ya yi masa. Saboda haka waɗannan kwanaki ababen hawanmu ne da suke tafiya da mu da gaggawa, kuma suna ɗauke da mu, suna ɗauke da ayyukanmu, kuma babu fasawa. Inda suka nufa ɗinnan sai sun kai matuƙa, sai sun kai makura. Allah subhanahu wata'ala kamar da ke cikin hadisi qudsi yana cewa inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsah. Allah ce ayyukan ku ne kawai nake tattara muku su, nake kididdige muku su, sannan zan cika muku ladan ku ko sakamakon ku akan su. Faman wajada khairan, to duk wanda ya samu alkhairi, ya ga alkhairi, falyahmadillah, to ya gode wa Allah. Wa man wajada ghayra dhalik, wanda ya ga akasin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Dan adam a bayan ƙasa ba komai bane, tafiya ce ta haɗa shi ta Allah subhanahu wataala ya sa shi a kanta, wanda kuma za ta tike zuwa ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ke cewa inna ila rabbika ruj'a, lalle makoma zuwa ga ubangijinka ne. Gurin komawa shine gurin Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ya kai dan adam mai aiki ne tukuru, kuma zuwa ga ubangijinka kake sai ka haɗu da shi. Saboda mai? Saboda dai ƙarshe yadda aka haifi mutum haka zai rasu. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kace mutuwar da kuke gujewa za ta haɗu da ku, wato kuna gudu ita kuma tana bin ku a baya, sannan kuma za ta cin muku, shine fa innahu mulaqikum. Allah na cewa aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk a inda kuke mutuwa sai ta riske ku, sai ta kar muku, sai ta cin muku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin wasu manya-manyan gine-gine masu tsawo waɗanda ɗan adam a rayuwarsa ta yau da gobe yake iya ganin cewa zai iya kare kansa daga dukkan wani abin ki ko dukkan wani sharri, to ita mutuwa ba za a yi mata wannan ba. Duk inda mutum yake za ta zaƙulo shi.
Saboda haka babu wanda ta bari, bata bar tsoho ba, bata bar yaro ba, bata bar jariri ba, bata bar mace ba ko namiji. Don haka tafiya ce muke ta yi, wajibi ne ya zanto kullum muna faɗake, mu zanto masu ɗaukan darasi. A duk sanda rana ta fito ta faɗi, idan mutum mai tunani ne ya kamata ya zauna ya yi lissafi ya ga wace riba ya ci a wannan yinin kuma ina ya faɗi. Kamar ɗan kasuwa wanda kullum yake fita kasuwa, in ya dawo zai dawo tare da sanin ribar da ya ci ko kuma tasgaro da ya gamu da shi. In ya ci riba ya yi farin ciki, in kuma ya samu matsala a cikin kasuwancinsa ya yi tunanin yadda zai guje ta ya kauce mata nan gaba. To duka rayuwar tamu ta duniya haka take. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa kowane mutum yana sammako. Kullum ri'in yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mubiquha fa mu'tiquha aw mubiquha. Kowa yana fita ne da sassafe yayi sammako daga wanda zai sai da kansa ko wanda zai yanta kansa ko kuma ya sai da kansa. Ya yanta kansa yayin da ya zanto ya yi abin da zai kwaci kansa daga fushin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma ya sai da kansa ga shaidanu ya yi abin da zai halakar da kansa shi da kansa. Saboda haka ya kamata ya zanto duk sanda aka ce wata shekara ta wuce wata taso sabuwa, to ba abin ka yi wa kanka murna ba ne na cewa ka shiga sabuwar shekara, kamar yadda yanzu muke yi, kuma mun kwaikwaye shi ne daga wasu waɗanda duniyar kawai suka sani, ba su san lahira ba. Ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Wanda Allah ya sifanta da su cewa zahirin rayuwar duniya kawai suka sani, amma ba su san komai ba game da lahira. To mun kwaikwayi wannan daga wajensu, to ba murna za ka yi ba na cewa ka ƙara shekaru. Ka sani cewa wannan ƙara shekaru raguwa ka samu na rayuwarka, raguwa ka samu na ajalinka, kusantar kabarinka ka ƙara yi. Mutumin da yake kusantar kabarinsa ba wanda zai zauna yana farin ciki ba ne ana ce masa happy new year, shi kuma yana murna, ko ana masa happy birthday cewa shekarunsa sun ƙaru. Inda ya san me yake yi zai fahimci cewa rayuwarsa ce ta ragu, kuma ajalinsa ne yake ƙara ƙaratowa. Lokacin da ake ara masa ne yake raguwa, wanda kuma an ara masa ne domin ya cika su da ayyukan alkhairi don ya samu ribar su bayan ya koma ga Allah. To wani lokacin ne fa ya ragu, kuma sai ake masa murna cewa yanzu kana kusantar kabarinka. Al-Fudail ibn Iyad ya haɗu da wani mutum, sai yake tambaye sa shekarar ka nawa a duniya? Sai mutumin ne ya ce shekara ta 60. Ya ce shekara ka 60, ma'ana yanzu shekara 60 kai kana tafiya. To ka sani cewa duk wanda ya shekara 60 yana tafiya, to kuwa akwai inda zai je tafiya ta tiki. Fa'alam annaka mawquf, zaka je inda zaka tsaya, za a tsaye da kai cak. Sannan kuma idan ka san cewa zaka je inda zaka tsaya tafiyar za ta tike, to ka sani cewa fa'alam annaka mas'ul, za a yi maka tambaya. To ka san me ka tanada wa kanka, kuma tanadin da za ka yi wa kanka mai sauƙi ne. Mutumin nan ya ce, ya Aba Ali, wane sauƙi yake cikin wannan lamari? Ka ce na yi tafiyar shekara 60, na kusa cimma inda nake so in je, kuma za a tsayar da ni a tambaye ni, kuma ka ce da al'amari yana da sauƙi. Ce yana da sauƙi. Sauƙinsa kuwa shine yanzu ƙoƙarin ka kyautata cikin abin da ya rage maka, sai a gafarta maka abin da ya wuce. Amma in ka yi sake ka ɓata wannan abin da ya rage maka, to sai a kama ka da wannan abin da ya rage maka da kuma abin da ya riga ya wuce.
To wannan ita ce dama da ɗan adam yake da ita. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin wannan ayar: faltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Allah ya kirawo mu'mine da sunansu da sifarsu ta imani, ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, dan Allah ya nuna mana cewa mu'minai su kaɗai ne waɗanda hankalinsu yake dawowa akan wannan al'amari, wanda wasu yi imani da Allah da manzansa ba da ranar lahira, wannan baya cikin tunaninsu. Kai mumini da kai yadda akwai Allah, akwai ranar lahira, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai hisabi, akwai aljanna da wuta, to kai ne zaka saurari wannan wa'azi kuma kai zai amfana. Yace ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku sanya tsakaninku da Ubangiji, ku sanya wacce maki wanda zai hana ku fadawa cikin fushin Allah ko cikin azabar Allah. Ta yaya za ku sanya shamaki tsakaninku da Allah? Shine ku zanto masu aikata ayyukan da ya umarni da su na wajibi, ku gujewa abubuwan da ya haramta muku. In kuka yi haka, to kun samu garkuwa da za ta kare ku daga fadawa cikin fushin Allah ko azabarsa. Sannan ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad, kowane rai ya dubi me ya aikata dan gobe. Mu kalli yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya suranta ranar alkiyama, sai ya kirawo ta gobe. Sanin ka ne cewa gobe ɗin nan lokaci ne da ba daɗewa ba jimawa zai zo. Ba a nuna maka cewa wani abu ne da yana nesa ba, wace shekaru 100 ko 1000, aka ce ligadin, aka kirawo alkiyama cewa gobe ne, saboda kusancewarta da kuma zamantowarta tabbas, kamar yadda ka san gobe goben nan za ta yi, to haka nan alkiyama za ta kasance. To kuwa duk abin da zai zo, komin tazararka da shi, inda har zai zo to kusa yake, in dai har zai zo kusa yake. Kuma da zarar mutum ya riga ya mutu, to ai shi alkiyamarsa ta tashi. Ana kiran mutuwa alkiyamatu sughra, saboda da zarar mutum ya mutu, to duk abin da ake faɗa masa a lokacin zai fara ganin tabbacin su. Tun daga lokacin mutuwa zai fara gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, abin da ya zo gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne, gaskiyar da ake faɗa masa gaskiya ce. To kuma a daidai wannan lokacin komai ya riga ya ƙare, babu maganar a dawo da shi baya domin ya sake yin wani aiki wanda zai fanshi kansa, babu wannan. To ashe kaga mutuwa alkiyama ce, da zarar ta tsaya, daga zarar mutum ta zo masa, to shikenan, babu maganar komawa baya. Kuma duk abin da yake a lokacin zai gane daidansa ko zai gane kuransa. To shi yasa Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin, sai ya sake cewa wattaqullah, dan ya nuna maka cewa taqwa ɗin nan ita ce dai abin da ake buƙata ka da shi, kuma ita ce ta ƙunshi dukkan abin da rayuwarka take buƙata. Ka kiyaye dokokin nan da Allah ya shimfiɗa maka. Akwai abubuwan da Allah ya ce dole ka yi su, to ka kula cewa ka yi su. Akwai abin da ya ce ka guje su, to ka kula cewa ka guje su. Shine wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wannan kuma tsoratarwa ce da Allah subhanahu wataala yake yi, da cewa yana da cikakken sani. Al-khabir shine mai cikakken sani, wanda ya san bawatin al'umuri wa zawahirha, ya san cikin al'amura da zahirinsu, ya san ciki da waje na ɗan adam, ya san abin da ransa yake saƙawa tun kafin ma ya aikata. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsa. Mun halicci mutum kuma mun san abin da zuciyarsa take waswasinsa, take sassaƙawa. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Mun fi kusanci da shi sama da jijiyar wuyansa. Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa ya san fa abin da muke aikatawa. Don haka fatanmu Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan sabuwar shekara da muka shiga ta zama cike take da alkhairi. Abubuwan da suke damu mu Ubangiji ya yi mana. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mana bisharorin nasararsa a cikin wannan shekara. Dukkan wasu abubuwa da suka sha kanmu Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Wannan shekara shekara ce da dukkan wani musulmi yake alfahari da lissafi da ita, saboda ita ce shekarar da musulunci ya zo da ita. Ma'ana ita ce shekarar da musulmi na farko suke aiki da ita wajen lissafinsu.
Suke aiki da ita wajen lissafinsu, duk da cewa an yaƙi ƙwaƙwalen musulmi, an canza musu dukkan wani abubuwa nasu, sun koma sai na magabtansu suke aiki da shi, maimakon a ce waɗannan kwanaki, waɗannan watanni da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wanda su ne na lissafin shekara. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Allah ya ce adadin shi watanni a gurin Allah 12 ne. Duk ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasa, daga cikinsu akwai huɗu waɗanda suke da alfarma. Mun san cewa huɗu ɗin nan masu alfarma ba a cikin watannin miladiya suke ba, a cikin watannin hijiriya suke, domin su ne al-muharram da su ne al-muharram, sai kuma watan Rajab, sai watan Zulqa'ida da watan Zulhijja. Waɗannan su ne watanni huɗu da Allah ya kira wasu masu alfarma. To yana maganar watanni guda 10 waɗanda Allah ya tsara su kuma ya gina lissafi akan tun halittar sammai da ƙasa, sai ce kuma a cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma. To kaga mun san cewa waɗannan su ne wannan watannin guda 12 wanda muke lissafin ibadunmu da su, muke sanin lokacin Ramadan da su, da wannan muke lissafi mu gane cewa wannan watan azumi ne, ke gane lokacin hajji cewa wannan watannin hajji ne. Ba ma yin lissafi da wasu watanni in ba wannan ba. To kaga ashe wannan su ne watannin da ake so musulmi ya zanto yana kiyaye su, yana sane da su. Amma abin takaici, za ka samu musulmi da dama yanzu da za ka ce da shi ya lissafo maka watannin hijira, wato watannin kamariya ɗinnan, shekara kamariya, ya lissafo maka daga farko Almuharram zuwa Zulhijja, to za ka samu da yawa musulmi ba su iya ba. Amma da za ka tambaye shi daga January zuwa Disamba, to za ga tuni zai iya gaya maka har ma da kwanakin da kowanne yake yi, wanda yana yin 30, wannan 31, wannan 29 ko da 8, duk ya riƙe. Amma bai san komai dangane da waɗannan watannin da Allah subhanahu wataala ya ce yawma khalaqa samawati wal ard, su ne wanda Allah ya ajiye na lissafin tafiyar shekara tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasa. Ba ce akai wa laifi bane amfani da shekarar abin nan lissafin rana, shi wacce yana amfani da rana shine as-sana shamsiyya, da kuma wani alkamariya. Ita ce shamsiyya tabbace take, tunda ita fitowar rana da faduwarta wani abu ne da ba wani wanda yake shakkar in rana ta fito a ga ta fito, in ta faɗi ta faɗi. Amma shi wata akan samu saɓani wajen ganin wata ya fito ko ya fito ba a gan shi ba. Shi yasa ita kwanakinta suke tsayayyu ne, ba sa canzawa, saɓanin watan da yake kamari, lissafin wata shi yana canzawa daga 30 ya yi 29, baya 31 ba kuma tsaya 28. Amma wacce za ka samu hadda 28 February wani lokaci 28, bayan wasu shekaru kuma ya dawo 29. To kaga wannan shi ne lissafin da Allah subhanahu wataala ya gina al'umma ta musulmi a kai lokacin Sayyidina Umar, kuma ya sanya hijira ta zama ita ce tirken da za a riƙa wato turke wannan lissafi da shi, tunda ba watannin daman can akwai su. Ce an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Rabiul Awwal, yayi hijira a Rabiul Awwal, ya rasu a Rabiul Awwal, yayi kaza yayi kaza. Kowanne zaka samu cewa ana lissafi daman da waɗannan watannin. Sai dai a tirke ita shekarar da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru ne lokacin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda dukkan sahabbai suna gabansa suka kuma amince da wannan, ya zama sunna ce daga cikin sunnoni na khulafa'ir rashidin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, na hore ku ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar khalifofi na shiryayyu. To wannan tana daga cikin sunnar khulafa'ir rashidin. Saboda haka yana da kyau kowane musulmi ya yi takama, ya yi alfahari da wannan, ya san waɗannan lissafe-lissafen, musamman ma kasancewar su wani lokaci ne da ake samun wata rabasa ko wani tagomashi daga Allah subhanahu wata'ala da yake wa mutane a cikin wasu kwanaki na lissafin waɗannan watanni, wanda insha Allahu a zama na gaba za mu yi bayanin falalar da take cikin wannan wata na Muharram. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace.
To amin su amin, malalla ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau, tuni ma malam ya amsa ta a cikin shimfiɗa da aka yi, wanda yake cewa menene matsayin taya juna murna da ake da shigowar shekarar musulunci a yanzu?